Jami'an tsaro sun kama wasu daga cikin mutanen da ake zargi da fasa rumbun abinci a babban birnin tarayyar Abuja tare da ɗiba su gudu da shi. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen babban birnin tarayyar Abuja ta tabbatar da kama mutane ɗaiɗai har guda 15 daga cikin mutanen da ake zargi da fasa rumbun adana abinci a yankin Gwagwa da ke birnin tarayyar Abuja tare da daka masa wawa. Inda kuma rundunar ta ƙara da bayyana cewar kuma ta samu nasarar ƙwatar aƙalla buhuna 26 daga hannun wasu da ake zargi da kwashe wancan abinci. Wanda tun da farko, idan za ku iya tunawa, a ƙarshen wannan makon da muka yi bankwana da shi ne wasu fusatattun matasa suka fasa rumbun adana abincin agajin gaggawa ta Najeriya da ke babban birnin tarayyar Abuja tare da daka masa wawa. Wanda kuma da safiyar wannan rana ta Litinin 4 ga watan 3 na shekarar 2024 rundunar 'yan sanda ta tabbatar da kama wasu daga cikinsu. Zuwa yanzu dai ana ci gaba da samun mabambantan rahotannin farfasa wuraren adana abinci wanda talakawa ke yi suna kwashe kayan abincin, ko kuma a tarar da mota ɗauke da kayayyakin abinci talakawa su daka mata wawa tare da kwashe komai a ciki. Kuma wannan ya biyo bayan halin matsin yunwa da matsatsin rayuwa da tsadar kayayyakin abincin da ake yi a Najeriya, wanda talakawa ke ci gaba da kokawa, gwamnatin Najeriya ke ci gaba da bada haƙuri da kuma shan alwashin ɗaukan matakin magance hakan. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.